Bawan Allah ne ya fito neman siyasa. Muka ce ga irin lafuzza da maganganu da yayi a baya na nuna cewa 'yan siyasan nan ba mutanen kirki ba ne, musamman wanda suke zama kujera kaza, matansu kaza kaza. Allah ya zo ya jarrabe shi, matar ta hau wannan matsayi, ita ma ta zama matar minista, kuma da yayi kuɗin goro. To abinda yasa zan yi magana shine abubuwan da ya zo yi ta faɗi daga baya. Na farko, maganarsa ta farko da yake nuna cewa wai fatawoyin da ya bayar ko maganganun da ya yi a baya, wai a lokacin ya yi su ne ko bai waye ba, ko kuma yaranta, ko wani abu makamancin haka. Ka zo ka faɗi kalmar gaskiya cewa 'yan siyasan nan suna zalunci, suna abin da ba daidai ba, suna hukunci da littafin da ba Allah ne ya saukar ba. Ga nan 'yan fatin Allah, 'yan fatin masallaci, waɗancan kuma 'yan fatin dimokuraɗiyya, wanda kuma duk abin da ka faɗa a baya su ne daidai. Ka zo daga baya ka zo ka ce wai ko zafin kai ko kuma yaranta ko wani abu. Ba ma nan ba ne. Abin da ma nufi bani ban mamaki, da aka zo aka mai tambaya kuma sai na cewa wai IA ne, wai ko IA ne ko kuma a'a menene wani abu ne wanda dan a wutar da hankalin mutane. Malamin mu yayi magana ya ce zai yi wahala ya maka magana wasu mintuna ba tare da ya sanya ƙarya a ciki ba. Wallahi al'azumi ya fafaɗi wannan maganganu, amma da ya zo ya ce IA ne, wallahi wannan abun ya sake tabbatar mun cewa wannan abun ba don Allah ake yi ba. Wallahi ba don Allah ake yi ba. Ba wani IA. Ka faɗa AI kai, AI ne suke cewa ba IA, AI ko IA din ne, ko ina ganin artificial intelligence ko ake AI kenan. Wai an zo an sa wai ba shi ya faɗa ba, kuma wallahi al'azim shi ya faɗa. Na biyu, irin zaluncin da aka yi lokacin yana kan kujera, zaluncin da aka yi da kashe mutane da aka yi da cin zarafin mutane, ana yanka su, ana harbe su, ana kashe su. Baka taɓa jin ya fito ya ce to wannan abun zalunci ba ne, gwamnati gaskiya ya kamata ki san cewa kina zalunci. Yana cikin gwamnatin bai taɓa fitowa ya magana ba. Sai dai in zai magana sai ce a ai kowa da aikinsa, shi ba aikinsa ba ne. Kai malamin addini akwai inda aka ce ba za ka yi magana ba? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisani, fa in lam yastati' fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Akwai inda aka ce maka da ka ga munkari ba za ka yi magana ba? Dan kana kan kujeran demokradiyya ba za ka sauka ba, kujeran aikin banza, kujeran da ma ka je gaban Allah ma tukunna ma Allah ya fi maka. Kayi mulki akan abin din, kayi jagoranci a ƙarƙashin demokradiyya wanda ba dokan Allah ba, ba dokan Annabi sallama ba. Iya wannan kawai istighfari ma ya kamata mutum ya ce duk wanda zai sauka kan wannan kujera ya kamata ne mai gafaran Allah. Allah mai gafara ne. Bayan da za a yi ka hau wannan kujera wanda a karan kan tsarin ba tsarin musulunci ba ne, banda kuma zalunci da ake a ƙarƙashin tsarin, shi ma wani abu ne mai cin gashin kansa, domin tsarin daban, zaluncin da ake kuma daban. To ka hau wannan matsayi, a gabanka ana kisan nan, ana abun nan, amma sai ka zo ka ce wai kowa da aikinsa, wai kai ba ɓangaren ka ba ne. Kana malamin addinin musulunci, akwai inda aka ce ka samu kanka ka ce wai ba ɓangaren ka ba? A kashe mutane kuma, amma yanzu an zo ka zo kana cewa wai an zalunce ka a wajen primaries, an zalunce ka, ba a yi primary ba, ba a yi waye ba, an zalunce kuma za a ga waye. Tsakani da Allah yanzu wannan shine za ku zaɓa a matsayin gwamna? Mutumin da yake fifita duniyarsa akan lahiransa, yake fifita duniyarsa, yake fifita maslahan al'ummarsa akan maslahan kansa akan maslahan al'ummarsa. In dai ma al'umman kake so ka yi aiki, ai ba ka zama gwamna ba, kana da kuɗi ai, wanda zai nemi gwamna yana da kuɗi. To ka cire dukiyan ka yi aikin mana, ka cire dukiyan ka yi aiki da su ma al'ummar, ba sai ka gwamna ba. Wallahi ka musu aiki, su da kansu al'umman da su ɗauko ka su ce kai ne zaka zama gwamnan su. Ai mutane ba mahaukata ba ne, mutane ba mahaukata ba ne. Lokacin da kake kan siyasan, me yasa baka fito kai yaƙi da zaluncin da gwamnatin take ba? Bal kama ajiye. In har ka yarda cewa a wancan lokaci an kashe rai, to me yasa baka fito kai magana ba kamar yadda a lokacin gwamnatin baya ka fito kai magana kafin ka zama minista? Yanda ka fito kai ta musu alƙunuti, kai ta musu addu'a, me yasa wannan Baka ce baka yadda cin wancan ne zalunci, wanda aka yi zamanin ka ba zalunci ba? In ka ce lallai wancan shine zalunci, na zamanin ka ba zalunci ba, to menene bambanta su? Me bambanta su? Yanda ake kashe mutane a zamanin wancan gwamnatin haka ake kashe mutane, bal ma na zamanin da kai mulki yafi yawa sama da na yanzu. Saboda a zamanin da suka wuce fitinar kawai Boko Haram aka sani, tafi yawa, tafi kamari. Amma a zamaninka banda Boko Haram din suna nan, aka zo aka samu ISIS, aka zo aka samu 'yan bandits da sauran mutane. A lokacin ne aka samu ƙari fiye da lokacin da kai ta zagin su. Abin da ya kamata shine ka sani cewa abin ma ya ninku ne, ba wai an samu raguwa ba ne, ya ninku ne. Wannan ninkuwan ya kamata a ce ka sauka da kujeranka, ka nuna mutane don Allah kake, al'ummar ka ce a gabanka, ba kujeranka ba, ba abin da zaka samu ba. Malami ya ta magana, wasu na cewa a'a, hasada ce. Wallahi ba wata hasada, wallahi ba wata hasada. Ni tuntune addu'a nace in har in ya hau ba shari'ar musulunci zai ba, Allah kada ya bashi. Saboda mutumin da bai iya gyara a da ba, yanzu in ya hau ba zai gyara ba. Abu ɗaya dai sa ya gyara shine in zai shari'ar musulunci, amma in dai zai tafi akan tsarin, tsarin ma ba za ta bashi dama mai gyaran ba. Tsarin babu ƙofa na a bashi dama ya gyaran, sai dai in ya ce zai shari'ar musulunci. Kuma za a zaɓe ka, in ka ce kuma shari'an za ka yi, kuma za ka yi, kuma Allah zai taimake ka. Ko kwana ɗaya kai akan kujeran ka ƙaddamar da shari'ar musulunci, aka fara hukunci da shari'ar musulunci, aka yi ma kowa adalci, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, aka masa adalci, aka Allah ya karɓi rayuwanka, ka bar ma 'yan baya misali, kuma har a gaban Allah ka sauke nauyinka. Amma ka ce wai demokaradiyya ma kana kawo quotation na wani littafin su, wallahi al'azim ba na roƙon Allah ya baka wannan matsayi, ni dai kam wallahi ba na roƙo. Amma in za ka yi shari'ar musulunci, to Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Ma matuƙar akan wannan tsarin za ka yi jagoranci, babu adalcin da za ka iya yi, saboda kana minista ba ka yi ba. Za ka ba mu shugaban ƙasar nan shawari, shugaban ƙasar nan yana jin magananka, za ka ba shi shawari. A gwamnatin ku nawa ka san shinkafa? Yanzu nawa ke san shinkafa?